A wannan tafiyan ma da stakeholders of various local governments su gwada su ba wa vice chairman mata, ko da ɗaya, biyu, uku, huɗu ne a ba mata. Insha Allahu ba za mu sa ku kunya ba. Yadda na faɗa, mu mata mu masu tausayi ne in Allah yadda. Kuma sorry to say, mu ba mu da buri da yawa, muna da ƙananan buri, so za mu yi aiki mai kyau in Allah yadda. Sunana Honorable Inna Galadima, shugaban ƙaramar hukumar Jere Local Government Area a jihar Borno State. Da gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, party na, yadda a kullum nake faɗa, party na masu is a gender friendly party ne wanda tana considering mata. So alhamdulillahi, gwargwadon ƙarfi mun yi abin da ya kamata mu yi a local government ɗinmu. A hakan, sakamakon haka, party na suka sake ce in tashi in tsaya in yi wannan, in sake neman takarar hakan. Kuma alhamdulillahi na samu nasara akan wannan.
Ya kika ji da aka sake baki dama ta tsayawa takara?
Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin haka dan because hakan ya nuna cewa party na da gwamnatin da gwamnan jihar Borno sun amince da abin da na aika na yi, aikin da na yi a baya, wannan wato shekara kusan 2 da muke kan kujera. Kuma mutane na na jiha ta Jere Local Government sun tabbatar min cewa na yi musu abin da ya kamata in yi musu. In ba haka ba, ba za su amince da in sake dawowa ba. So na ji daɗin haka ƙwarai da gaske. Haka insha Allahu akwai abu da dama da har yanzu da burina bai cika ba. Akwai abu da dama da na fara da ban ƙarasar ba. Akwai abu da dama da ban fara na wai ban fara yi ba ma tukunna. So ina, wannan is an opportunity, wato dama ne da Allah kuma ya sake bani in ci gaba in ƙara da abin da nake yi da. So abubuwa da yawa ta fannin ilimi, ta fannin jihar, ta fannin lafiya, ta fannin gona, manoma da sauransu duka. Akwai ayyuka da yawa da ya kamata mu yi har yanzu. Ai aiki ko baya ƙarewa. Ai wancan karon da muka yi, ni ne kaɗai chairperson na jihar ƙaramar hukuma chairmomi a cikin 27 local government. Ba mu da kansiloli. Kansiloli na 27 local government gaba ɗaya an haɗa bai fi mata biyu ko uku ba a wajen kansilo kusan 100 da wani abu ɗin. To amma yanzu alhamdulillahi gashi nan mun samu kansiloli guda 27 da ni chairman ɗaya, 28 mu mata a cikin ƙaramar hukuma. To wannan ma ba ƙaramin ci gaba ba ne. Alhamdulillah, mun gode wa Professor Babagana Umara Zulum, mun gode wa party mu na APC da ta ba da dama. Kuma insha Allahu gaba gaban Allah da hakan ma za a ƙara, za mu samu, za mu yi advocating for more mata. Kuma an ba mu dama ne, in mun yi aiki mai kyau, in party mu za ta ga cewa mun yi aiki, za ta yadda da mu, yadda zai sa a sake ƙara mana slot na mata ɗin. Kuma insha Allahu mun yi alkawari za mu yi wannan aikin in Allah yadda, mu fidda party mu a kunya, mu fidda gwamnan mu da ya ba da wannan dama, da ya ba mu wannan dama, mu yi presenting kanmu a wannan matsayin kujera ɗin insha Allah. Gaskiya muna ƙoƙari, muna ƙoƙari ma manoma don because mun yi forming committees haka wanda suke samun su yi sulhu tsakanin, more especially daman yawanci ma manoma suna fuskantar kamar herders farmers ne more problem ɗinsu ɗin ma tsakanin makiya ko ake ce musu makiya da kuma manoma, shine clash ɗin ma daban apart from ma wannan insecurity ɗin. Wannan shine major problem ɗinsu. Kuma alhamdulillahi, na setting up committee tun last year, sun tafi duka sun dudduba all round. Committee kuma ya yi comprising of Fulani herders, ya yi comprising of manoma, chairman na Miyetti Allah, chairman na Farmers Association da kuma traditional rulers ɗinmu, lawanan da bulamomi wanda suke wannan border ɗin inda manoma suke ɗin. Duk wannan kwamiti mun yi comprising, kuma alhamdulillah sun yi aiki mai kyau, sun zo na an yi sulhu, an yi komi. Kuma ina ga tun lokacin ne ba a samu wani matsala ba. Amma kuma zancen kuma shi na sauran ɗin ɓangaren insecurity ɗin, His Excellency Professor Babagana Umara Zulum yana nan yana ƙoƙarin shi sosai da haɗin gwiwan sojojin jiha gaba ɗaya, da kuma local government muna taimakawa daidai ƙarfi. Kuma alhamdulillah ta area mu ta Jere kam ba matsala sosai as of now.
Gaskiya ba zan ce babu ba, amma gaskiya ya reducing, ya ragu sosai ba kamar da ba. To gashi nan ai, alaman ni ne ai. Ya goya mana baya sosai. An bani chance na yi na first time, gashi an sake bani another chance zan yi na second term. Kuma ga kansiloli again ya ɗauka 27 local government an yi producing kansila guda ɗaya na mace. To wannan ma ci gaba ne da goyon bayan shi Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan Borno, gwamna mai adalci, gwamna mai tausayin talakawan shi, gwamna kuma mai jin kukan mu mata. So alhamdulillah, da kuma goyon bayan ita matar shi, Dr. Falmata Babagana Umara Zulum, ita ma ta goya mana baya sosai. Da kuma ita state women leader, ita ma ta goya ma mata baya sosai, da kuma commissioner mu na women affairs, duka muna tare muna wannan gwagwarmaya na muga cewa mata sun zo kan kujerar mulki insha Allah. Kullum muna nan muna faɗakarwa, ina zuwa ƙauye ƙauye ne kam, ƙauye ƙauye nake zuwa in ga cewa yara mata, ba ma mata kaɗai ba fa, yara dai wanda suke out of school children su koma makaranta. Kuma daman a population ma in ka gani ma ka je kana advocating for a koma makaranta ma, zaka ga mata ne sun fi yawa. So in addition to girl child ɗin ma gaba ɗaya, all children are entitled to su schooling ɗin. Kuma alhamdulillah muna back to school campaign. Ko last month ma mun yi wannan campaign ɗin with collaboration da shi Ministry of Education da kuma SUBEB. Mun yi wannan da su UNICEF gaba ɗaya, mun yi wannan back to school. Kuma alhamdulillah ya zama, it was successful because the term ɗin ya zo za a yi enrollment, an samu enrollment. Kuma of course His Excellency Professor Babagana Umara Zulum ya ba mu isasshen makarantu, mega schools ya gina a kowane abin nan, kowane local government, kowane ward zan ce, ba local government ba, every ward yana da makarantu fiye da guda ɗaya. Every ward da nake gaya maka, larger wards ɗin nan kan ba iyaka ma. So we have enough schools. So, but faɗakarwa ɗin is a continuous process. Muna nan muna abin nan insha Allah. Kuma there's a tremendous improvement. Eh to, ba kawai godiya ne. Godiya zan yi ma His Excellency Professor Babagana Umara Zulum da ya sake bani dama, da party na suka sake bani dama in sake taka rawan gani a Najeriya gaba ɗaya. Gaskiya mu kam a wajen mu, mu muna ce mishi shine number one he for she, he for she ally kenan, wanda yake supporting, yake ba mata dama su yi abin da ya kamata su yi. Vice President Senator Kashim Shettima, gaskiya shi ma yana nan yana goyon bayan mu mata mu fito mu nemi abin nan, shugabanci. Ya mara wa shi gwamnanmu na Borno, Professor Babagana Umara Zulum, sun haɗa kai su tabbatar cewa mata sun fita sun yi, sun mara wa mata baya. In addition to su sanatocinmu, alhamdulillah, su ma suna goyon bayanmu da National Assembly da kuma State House of Assembly, stakeholders ɗinmu duk gaba ɗaya in short. So mun gode musu sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma mu mata ba za mu ba su kunya ba insha Allah. A gwada a gani. An gwada an gani, mun samu ɗaya, yanzu kuma mun sake ƙarawa, a sake gwada mu, a ga abin da za mu iya mu yi. So that next time ba ni kaɗai za a samu a jihar ba, mu samu kamar ko da kowane zone ne mun samu biyu biyu a cikin 27, mu samu bakwai, mu fara da haka, a gwada mana a gani, insha Allah ba za mu sa ku kunya ba. Eh, is a good start. Da an ba mu a wannan tafiyan ma, da stakeholders of various local governments su gwada su ba wa vice chairman mata, ko da ɗaya, biyu, uku, huɗu ne a ba mata, insha Allahu ba za mu sa ku kunya ba. Yadda na faɗa, mu mata mu masu tausayi ne in Allah ya yarda. Kuma sorry to say, mu ba mu da buri da yawa, muna da ƙananan buri, so za mu yi aiki mai kyau in Allah ya yarda.